Garin Sokoto, masallacin da jiya-jiya aka buɗe shi a ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi na wannan ƙasa Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Gaisuwa ta musamman ga manya-manyan malamai da muke tare da su a wannan majalisi, da iyaye, profesoshi, likitoci, jagorori na yada da'awa a wannan duniya gaba ɗaya, abokanaina da kuma aminaina, da dukan ku iyayena mata masu kallo na a kusa. Dr. Ibrahim Disina ya yi gabatarwa, dan dai ba lokaci da na mai da martani akan abin da ya faɗa. To amma daman ganin ci baya ne, kamar yadda Allah ya azurta ku da zaman aure, ku zauna a kawo muku da safe da rana da daddare, a yi muku ɗinki, a baku na ɗan kwali, a baku na gazal da jambaki, da cinku da shan ku da yajin ku, tattasan ku da tumatir, sai sun zauna a gidan aure. To irin waɗannan abubuwa suna damun mu ƙwarai da gaske. Kullum muna ta amsa fatawowi na cewa ai mata an danne su, kuma daga ƙarshe ne so ake a soki addinin ko a soki musuluncin ko a soki shari'a. Muna shaida muku a matakin farko, wallahi waɗannan maƙiyanku ne, wallahi ba sa son ku. Babu addinin da ya muku gata, ya taimake ku, ya rufa muku asiri irin addinin musulunci. Babu wata shari'a da ta kula da ya mace irin shari'ar musulunci. Da haka a cikin lakca ta bayani na da zan yi a taƙaice, zan ɗan taɓa wani ɓangare ne na wannan, wani karan wani lokacin ma kammala insha Allah. Na farko ina so ku gane wai wace ce mace, asalin mace ma da aka ce almar'a. Menene mace, menene almar'a? Almar'a ta'anisi ne na almar'a. Almar'u mutum, almar'atu mace, mace mutum, mutum mace. To ita asalinta Allah ya halicce ta ne don ta zamanto abokiyar rayuwar namiji. Duk macen da bata fahimci wannan ba to tana cikin wahala. Allah ya yi ki ne asali namiji aka fara yi, don ki gane namiji yana gaba da ke. Duk duniya ba wanda bai yadda ba cewa annabi Adam aka fara yi. Da haka an yi mace ce don ta litakuna sharika lirrajuli, don ta zama abokiyar zama, abokiyar wani abin ya ɗauke ko? Don ta zama abokiyar rayuwa ta namiji. Asalin dalilin da Allah ya halicci mace ne don ta zama mai abokiyar rayuwa namiji fi hayatihi, a rayuwarsa gaba ɗaya. An halicci baban mu annabi Adam, daga baya aka halitta masa matarsa Hawwa'u, zan yi bayani. Ashe wannan yana nuna lirrajuli asbaqiyya, namiji yana da falalar rigaye a kanki yar uwata. Ke kuma aka halicce ki don ki taimaka masa, ku haɗu ya taimaka miki, cuɗe ni in cuɗe ka. Wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Kowa Allah ya ware masa kan ɗan uwansa tsakanin namiji da mace. Sannan kuma ki sani ya ke ya mace, malamai suka ce wa qad khuliqatil mar'a fil asli min ar-rajuli nafsi. Ai asalin mace ma daga jikin namiji aka fitar da ita. In wani yayi ƙoƙari ya raba ki da mijin, ku yi wa saboda ta kai a ce mijinta baya mata hidima, ba ta da buƙatar ɗa namiji? A'a wallahi. Da ka ku nutsu, ita mace an halicce ta ne dan ta zama jikin namiji suna kusa, wali ta haƙƙaƙa bainar san mai gidanki yana son ki, kuma kin san yana miki hidima, kuma kin san yana taimakon ki, kuma kin san ya rufa miki asiri. Amma yau ku zo kuna sauraron tunani irin na turawa waɗanda suke neman su raba ku da mazajen ku, su raba ku da hidimar addini, da inda za ki samu aljanna, da inda za ki samu jin daɗin rayuwa. Akwai wani morewa da mace za ta yi ba ta gidan mijinta? Akwai wani jin daɗi da mace za ta yi ba ta da 'ya'ya da ta haifa? Ku nutsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa da mace da namiji wuri guda an halicci mace a jikin namiji.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Kinji? Min nafsin wahida. Wannan rai wa khalaqa minha zawja. Ita ce na Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, shine ku da mu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Kin ga kenan an halicce ki daga Adam, nana Hawwa an halicce ta. Zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ya halitta mana a kawukan mu daga ɓangaren mu mata, ya ba mu mata da za mu rayu da su. Me hikiman namiji rayu da mace? Saboda Allah ya sanya soyayya a tsakani. So wannan rukuni ne na zaman aure, ƙauna rukuni ne na rayuwa, mawadda, tausayi, rahma, jin ƙai. Dole ne tsakanin mace da namiji a samu mawadda, a samu rahma. Shi yayi mata mawadda, yayi mata rahma. Wallahi ba za a yi zaman daɗi a gida ba. Haka duk matan da ba ta son miji, kar ku ɓata lokaci ku haɗa su aure. Haka duk matar da ba ta tausayin mijinta, kada a ɓata lokaci a bari su ci gaba da zama, dan za ta cutar da shi. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah shi ya sanya muku ku yi aure, mata ku auri mata, mata su auri maza a haɗu, kuma ya ba ku ‘ya'ya wa hafada da jikoki. Mu hayayyafa. Annabi ya ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa ku yaɗu, zan yi alfahari da yawan ku ko ga al'umma ko ga annabawa. Hadisi hasan. Daga cikin manufar yin aure shine a yaɗu a hayayyafa. Dole sai an samu positive da negative, ko sai an samu mace da namiji sun haɗu shine za su haifar da yaya. Ashe rayuwarki dole ki kasance tare da namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana yadda aka halicci mace. Innal mar'ata khuliqat min dhila'. An halicci mace daga wani kashi na haƙarƙari karkatacce. Wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Mafi kashin da yafi kowanne karkata shine kashin sama, kashin haƙarƙari na sama, ribs. Idan kika duba, wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Duk wanda yake so ya ji daɗin rayuwa da mace, kaji annabi sai ce wa in istamta'ta biha. Ashe ana jin daɗin rayuwa da mace. Ashe namiji yana jin daɗin rayuwa ne in yana da mace. Ashe mace tana da daraja, ashe mace tana da kima, ashe mace tana da matsayi, ashe mace ta isa, tunda ko ba za a ji daɗin rayuwa ba sai da ita. To dan me za a wulaƙanta ta? Dan me za a tozarta ta? Dan me za a ci mutuncinta? Dan me za a ja ta? In dai za a ji daɗi da ita, to sai dai a ji daɗi da ita da wannan karkatar. Wannan abin da yake nunawa, ɗabi'ar ƴa mace da ɗabi'ar ɗa namiji ba iri ɗaya ba ne, akwai bambanci. Da haka dole namiji ya zama mai haƙuri akan matarsa, shine abin da hadisin yake nunawa. In har za ka ji daɗin rayuwar aure, to sai ka yi haƙuri da matarka. Ni da ke akwai gatan da ya wuce wanda yake mai ƙarfi a kanki, wanda zai iya sallamanki, wanda zai iya sakinki, wanda zai iya cewa bar gidan nan. Annabi ya ce ki yayi haƙuri a kanki, sai dai kai haƙuri da ita ka ji daɗin rayuwar da ita haka. Kuma hadisin yana nuna mana ashe ba zai taɓa yiwuwa mutum ya rayu da mace ba ta ɓata masa ba. Macen da tafi kowa gadara da miji, gidan da ya fi kowanne gida girma da matsayi shine gidan annabi. Matar da tafi kowa gadara da miji Aisha. Amma wallahi an tambayi annabi a duniya, a hadisin Abdullahi dan Amr, hadisin Bukhari, a duk duniya ya Rasulullahi wa ka fi so? Yace Aisha. Yanzu wannan bai ishe ki falala ba? An tambayi manzon Allah a duniya wa ya fi so, yace mace. Waye? Aisha. Siyar A'lam an-Nubala ya ce sai ita, ban taba ganin irin ta ba, Nana Aisha. Amma wallahi sai da wata rana annabi yayi yaji a gidansa, duka matan da Aisha da Hafsa da Zainab da Ummu Salama da wacece, duk sai da ya kaurace musu wata guda dan ladabtarwa. A to yaya mutum zai ce zai auri mace wai ba za ta bata masa? Wallahi za ta bata masa. Amma me ake so? Yayi haƙuri. Shi ma annabin da ya musu hijira wata guda, haƙuri yayi ya dawo, sai da suka bata masa. Ashe ɗabi'ar ɗan adam da matarsa dole wata ran ai sama, dole wata ran ai ƙasa, amma abin da ake so haƙuri. Ina fatan iyaye ku rinka gaya wa 'ya'yanku wannan, 'ya'yanku maza da 'ya'yanku mata gabaki ɗaya. Manzo Allah ce fa idza dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha.
Miƙar da mace tar ta miƙe kamar rula, to sai dai ka karya ta. Duk abin da yake a ɗan karkace, in ka ce sai ka miƙa da shi ɓal, sai ya ɓalle. To ka ji daɗi da matarka, ka rayu da ‘yarka da mahaifiyarka a haka. Kuma wannan hadisin abin da zai nuna muku, ba wai ita mace matar aure kaɗai ake nufi ba. Ka a matsayinta nan mace sai ka yi haƙuri da ita, ‘ya'yanka ‘yan mata sai ka yi haƙuri da ita. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. Wani abin da ya kamata maza su fahimta kenan, kuma su mata su ma su gane. A mai Aridatul Ahwazi a sharhin Tirmidhi yana bayani yake cewa wata rana an ruwaito Annabi Adam yana bacci, yana kwance, sai aka ciri wani abu a jikinsa na hagu, haƙarƙarin hagu, akwai nan haƙarƙarin dama, nan haƙarƙarin hagu. To a na hagu ɗin sai aka ɓantari wani abu, fa khuliqat minhu Hawwa, sai aka halicci Nana Hawwa daga jikin wa duniyar. Ya kamata ya tsorata ko ya kamata ya firgita, amma abun mamaki wallahi yana farkawa kawai sai daɗa matso da ita kusa da shi. Ba fa shawara aka yi da shi ba, ba gaya masa aka yi cewa yanzu in ka kwanta za mu halitta maka matarka Hawwa'u ba. Kuma ku duba, ‘yar uwarsa ce a bar halitta, amma Allah ya juya abin ta zama matarsa, ba ta zama uwa ɗaya uba ɗaya da shi ba, sai ta zama matarsa ta aure. Yana juyawa da ya ganta sai daɗa matso da ita mai kusa da shi. Malamai suka ce me yasa haka ta faru? Yace suka ce li'annaha khuliqat minhu, saboda ne daga gare shi. Falidhalika sarat al-adla'u al-yusra tanqusu anil yumna wahida. Dan haka sai aka duba duk inda haƙarƙarin namiji yake, idan nan sama, idan nan ɓangaren dama guda 12 ne, to in Allah ya sa da haƙarƙarin namiji guda ɗaya a nan ɓangaren na. Wai wannan me yake nunawa? Da Annabi Adam ya tashi ya matso da matarsa, to shari'a tana nuna cewa namiji in ya tashi ma me ya matso da matarsa. Duk namijin da yake nesa nesa da matarsa, yake koran matarsa, to lalle wannan namijin akwai gyara a cikin rayuwar aurensa. Shi zama zaki a falo da mai gidanki, in dai ku daga ke shine makale masa, liƙe masa, manne masa, ko ya kore ki makale, amma ina baki shawara ki sa turare mai kyau, mai ɗaukan hankali, wanda da kansa zai rinka jimana in ya zo kanki ya ji ƙanshin turare yana buga shi. Miji ya zama yana kusa da ke. Amma abin da yake damun mu, wani namiji ya ce to an ce su makale mana, an ce su matso mana, amma kuma ba a ce su rinka wanka ba. To matar da bata wanka, bata kulawa, bata gyara, ina tabbatar miki wallahi duk imaninki da takawarki, in kin zo zai ci hajiya zauna can da Allah ina zuwa. Kina gefe yana gefe, kina da kada miyau ɗinki da yawunki ya buga masa baki, yana kyamata ki, baya zama kusa da ke saboda baki da kulawa. Mace tana mallakar mijinta da kulawa da tsafta da gyara. Nake ta ji wallahi sai na kasa ganewa wai turare na ne ya fi nasu ko nasu ne ya fi nawa. Me yasa nake ta so in ji kanshin? Saboda ɗan adam yana son kanshi. To haka namiji in ya shiga gidansa yana son kanshi. Na faɗa a wani karatu na ce kuskure ne babba duk macen da take zama a gidanta ba ta da turare akan teburinta, akan mironta. Kuskure ne. Billahi azimu gwanda ki rasa kuɗin kashewa akan ki rasa turare. Kin rasa jari, kin rasa abokin zama. Duk wacce ba ta da turaren da ake shafawa, da man da ake shafawa, da abin da ake fesawa a ɗaki, ko turaren wutanki ya ƙare na gyara ɗaki, to ina tabbatar miki gwanda ya zama baki da kuɗin cefane, kya san dabarar da zaki. Na faɗi wannan kuma da gaske nake yi, kuma ina maimaita, kuma na san maza gudun matansu da yawa saboda me? Saboda ƙyamarsu da suke. Kuma namijin wannan zamani bai fiye mai da hankali akan turare, akan sayan mai, akan sayan abin gyaran gashi ba. Wallahi sai mutum shekara in ba sa aka bai sayo matar ta man gyaran gashi ba. Na faɗa, na yi fatawa, na yi bayani. Kowace mace ta san da ki san dabarar da zaki ki fidda kuɗin gyaran gashi, ki fidda kuɗin gyaran jiki, Ki fidda kuɗin kaza, ai da tuwon da miyar, ko ba haka ba ne, da kuma gyaran jikin da za a yi da gyaran gashin duk ba nasa ba ne? Ha to me idan an kace masa kuɗinsa? Akwai laifi. Turaji yana cewa wai a biya hankali ba. To Allah ya ba ku ikon gyarawa. Da haka tun da kuka ga an ce Annabi Adam ya matso da matarsa Hawwa'u, to lallai ki zama ke ma kina kusa da shi. Abu na biyu, ya ku iyayena mata, addinin musulunci ya ce a tarairaye ku cuta da ha'inci da yaudara da cin amana da zagi. Wallahi shari'ar musulunci ba ta yadda namiji yau mace ba. Kuma a gaya mun wace shari'a ce tafi wannan. Sakin mace idan mutum ya yi fa shari'a cewa ta yi in ka sake ta, ka sake ta ka kyautata mata. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Allah tabaraka ta'ala ya ce saki da ake yi ɗaya biyu a koma koma, in ya je na uku ba a kome. Ka riƙe matarka da hanya sananniya a shari'a, imsakun bil ma'ruf. Mamaki mutum zai sayar da motarsa kuma ya ta kaza. Wani bawan Allah ya burge ni, ba shi da lafiya, Allah ya jarabe shi da ciwon da ba lalle ya iya warkewa ba, kuma matansa ƙanana ne, yara ne. Ya ce to Allah ya jarabe ni da ciwo, na yarda da ƙaddara Allah, amma Allah ya mun komai, ga ku kuna ta mun hidima. Don haka wacce ta ga za ta iya zama da ni a haka za ta iya jurewa, amma fa babu buƙatar aure, zan mata komai, zan taimaka mata. Wacce kuma ta ga tana da buƙatar haihuwa, tana da buƙatar ta samu miji da za ta samu biyan buƙata, hakki na auratayya, to na ba ta dama ta iya tafiya, ni kuma zan kyautata. Masu girman shekaru da 'ya'ya a ciki suka ce ba komai, za su haƙura su bi. Waɗanda suke da ƙarancin shekaru suka duba suka ce ba komai, ka mana mutunci, ka kimanta mu, ai mana afuwa. Sai ya yi musu aiki da wannan ayat tasrihun bi ihsan. Wance kina so mu rabu? Eh, gashi na rabu da ki, na sallame ki. Ya bata wasu miliyoyin kuɗi masu kauri da gidan zama babba da jari bayan kuɗin da motar hawa. Ya ce ki je ki aure, ‘ya'yana da suke ƙarƙashin ki kuma ki kula da su, ko ki damun da su in kula da su. Matan nan tana kuka yana kuka, suka rabu. Da Allah nan bai zama tasrifin bai san ba. Amma mu yau mazan yau da ashar ake rabuwa, dan abu kazanki in na dawo na tarar da kayanki a gidan nan sai na watsar da su. Wallahi akwai mutumin da ya zo bakin titi a ƙofar gidansa saboda rashin mutunci, saboda rashin wafa'i, saboda rashin sanin ya kamata, saboda ɗan akuyanci da ya iya, ya ɗebe kayan matarsa sun yi faɗa wai ya sake ta, fito da shi ƙofar gida, da shi da almajirai suke fito mata da katifar da gadanta da kayayyakinta. Ya ce ki nemo iyayenki matsiyata su ɗauko a kori ko da su kwashe miki kayanki. Wallahi wannan ba karanta musulunci ba ne, wallahi wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Kuma Allah sai ya kama ka dan za ka aurar da ‘yarka mace, yanda ka wulakantar da ‘yar wani, ka shirya kai ma sai an wulakantar da taka. Duk wanda ya tozartar da wata mace da take ƙarƙashinsa ya sani shi ma zai yi aure, zai haifu, ko ya mace ko namiji, sai an sakan kawo wannan mata. Idan mata ka aura, idan mata ka haifa, ka gadar musu da masifar da mazajen sai sun wulaƙanta su. Idan namiji ne maza ka haifa, sai ka je matansa sun tozarta su, sun wulaƙanta su. Wannan shine sirrin da yake bayan wulaƙanta mace a gidan aure da maza da yawa ba su fahimta ba. Sai ɗauka ai na gama da ita, ai na tozarta ta, ai na mata kaza, ai na mata kaza. Ka jira in kana da nisan kwana, ko Allah ya jarabe ka da wata feƙaƙƙiyar yarinya busasshiya fitinanniya, kuma Allah ya jarabe ka da santa. Ba haka ake yi ba, su zo su mutu su je kamar za su aure wata, za su kashe kansu. Ya zo ya aure ta yar ƙarama ba ta wuce yarsa ta bakwai ba, ita za ta rinka juya gidan, ita za ta sarrafa gidan, ta juya uwar gida, ta juya ta tsakiya, ta juya shi, ta juya 'ya'yan gidan, ta juya direbobin gidan, ta juya abokanan sama, ita kadai kuma ba yanda za a yi da ita. Kuma in kin dube ta ba ta da komai, kar ki ɗauka ita ce autar mata, ba ita bace ba.
Jaraba ce kurin da masifa. Allah ya jarrabe shi, ya makale mata, ta azabtar da shi saboda abin da yake yi ba daidai ba. Da haka iyayena mata, wallahi shari'a ta kula da ku, ta ce a taimaka muku, ta ce a faranta muku. Ciyarwa, yau mata da yawa suna kukan matsala ta ciyarwa da ɗaukan nauyi, amma ina muku albishir, addinin musulunci shi ya ce a ciyar da ku, a ɗauki nauyinku. Maza musulmi waɗanda suke da raunin ciyarwa ko ƙin ciyarwa ko ƙin ɗaukan nauyi, ba musulunci ne koyar da su haka ba, tsabar ra'ayi ne da son zuciya kurin, wanda kullum malaman musulunci a cike suke da yi musu wa'azi da jan kunne akan irin wannan abubuwa da suke na tozartarwa. Wallahi idan da zan ba ku labari rayuwar da iyayena mata suke yau, wasu daga cikinsu a gidajensu, abin baya yiwa. Na ɗaura wani aure a mutunce, bayan wani lokaci sai uban yarinya ya zo ya sami, ya ce malam, auren da ka ɗaura na kashe shi. Na ce a Alhaji, me ya faru? Ya ce wallahi ni na kashe shi. Me ya faru? Ya ce kai dai Allah sawa'i. Na ce to ni dai kai mun afuwa, tunda ni kaga liman ne kawo mun ake, ban san amaryar ba, ban san angon ba, ni dai kawai ɗaura nake ba da hannuna ba a ciki. Me ya faru? Ya ce haba malam, an taɓa aure ba ciyarwa? Na ce to ba ku yi bincike ba ne? Ya ce mun yi bincike, amma maƙaryaci ne, maza ne masu ƙaryar sana'a. Ya ke yarinya budurwa ko bazawara, raɓe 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 kina son aure, ki bincike, in kika je gidan yunwa sai kin fita. Ku daina yadda da ƙaryar riga, ku daina yadda da ƙaryar mota, ku daina yadda da ƙaryar sana'a. Ku tabbatar yana da abin da zai iya riƙe ki. Dan ba yadda za a yi wata rayuwar aure da soyayya babu ci ba sha. Wannan rukunan abubuwa ne, dole da wurin zama, dole da abin da za a ci. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. A zaunar da mata inda aka samu na wurin zama, kar a kuntata musu, kar a matsanta musu, inji Qur'ani. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga yalwarsa. Wa man qudira ay wa man duyyiqa alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda yake da rauni bai da wadata, iya dan abin da Allah ya bashi ya ɗauka ya bayar, ko mun ƙarancin sa. Manzo Allah ya ce ku ciyar da su, at'imuhum mimma tat'amun, ku ciyar da su daga abin da kuke ci. Aya ta ce a ciyar, hadisi ya ce a ciyar, aya ta ce a zaunar. Manzo Allah ya ce ku zaunar da su. Ya ce babu ciyarwa. Ya ce malam abin da yake yi, idan ya kawo taliya guda ɗaya ta naira 200 da wani abu a wancan lokacin, dan yanzu ta zama 400 ko 500. Ya ce wallahi malam haka yake ɗauko taliyar ne, ya ce ɗauko faifayi, ta ɗauko, ya ce irga mana ita. Amarya ta irge taliya, sai ya ware mata ƙwaya 10 10, ƙwaya 20 20, ce wannan na karyawa, wannan na rana. Ke kaɗai ciki ɗaya ba zan yadda ki dafa mun taliya guda ki mun almubazzaranci ba. Wallahi malam wannan uban yarinya yake gaya mu, ya ce kuma ka faɗa ka yi wa al'umma wa'azi su ji tsoron Allah, maza masu cutar da mata. Yace malam yarinya sai ta zo ta ɗora taliya rabi ruwa rabi taliya, ƙwaya 20 ƙwaya kaza. Ce ya za a ƙwaya 20 ta ci ko ƙwaya 10? Yace lissafi yake. Yarinya wata rana ta zo ziyara, ta zo gaishe ni gida. Yace wallahi malam ban gane ta ba, na ga ƴata na ba da ita a ƙoshe, ƴar bulbul da ita, ƴar budurwa da haskenta. Yace da ta zo gaishe ni sai ta nan tana baba ina kwana, sai na ga haƙware yaga yaga yaga, na ga nan kirjinta duk ƙasusuwa. Nace wance daga jinya kika taso? Ta ce wallahi baba lafiya ta kalau. Me ya faru haka? Ta ce baba ba abinci, ba abinci. Da safe in zai tafi sai ya ban naira 50 in sayi koko, sannan kuma da shi zan yi cefane. Ya ce ta ce sau da yawa makota suke taimaka mu, ba abinci. Yarinya ta bushe, budurwa ba, wanda budurwa idan an yi aurenta wata ɗaya wata biyu gani ake mata kusa tafi uwarta ƙiba da haske. Akwai ni'ima na zaman aure na amarci. Ita wannan yarinya Allah ya haramta mata bata samu ba. Muna da mata da mun sani ɗalibanmu ne suna cewa wallahi malam in an zo karɓan kuɗin makaranta sai mace ta fashe maka da kuka. Ta ce malam ina zan sa kaina, kun ce mu yi addini, mu bi Allah, mu bi manzon Allah, mu zo makaranta, amma kuma gidajenmu ba hali. Ta ce yanzu haka ban karya ba.
Malam, ina da 'ya'ya kaza, baya biyan kuɗin islamiyya, an koro 'ya'yana. Abincin da za mu ci baya iya ɗaukan nauyinmu. Suturar da za mu sa, uniform ɗin yara, 'ya'yana suna tafiya da yagaggun uniform. Ni kuma malam ba zan iya daina zuwa makarantar nan ba, dan Allah a taimaka mun ko da 200, 300, 1000 in rinka biyan kuɗin makarantar nan, saboda muna fama da abin da za mu ci. Kuma ta ce daga ganin jikina ka san akwai yunwa a jikina malam. Wannan mijinta ne da take aura. Akwai mazan da za su tafi kasuwa su ci mai kyau, su sha mai kyau, su ɗaura mai kyau. Wallahi wani shadda yake kashewa ta fitar hankali, ya kashe wannan ya ɗaura wannan, ki gan shi ba magana. Amma wallahi matarsa tana jin kunyar ta je unguwa saboda ba ta da atamfar da za ta sa ta je gidan biki. Ba haka ba ne? Ƙarya na yi? Da yawa barkatai suna nan. Akwai wanda tsoro take ji ta yi baƙi saboda ba ta da abin da za ta ba su. Idan da yau mijin nan ba yi da hali, talauci ne ya dame shi, to wannan da dama dama. Amma wasu wallahi tsabar mugunta ne da keta da rashin insaniya, babu humanity, babu taimako. In za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ba ki tafi. Wani ce yayi kinga ni haka nake, in za ki zauna ki zauna, in ba za ki je uban ke ciyar da ke. Ke ubanki bai san halin da ake ciki ba, ya zage ta kuma ya bata da yunwa. Wata cewa ta yi malam haka yake kwanciya a gida tun da safe har dare, sallah ma wallahi baya tashi, sai dai ya tashi da rana yana ina abinci na, ina abinci na. Ta ce ba shi da aiki sai ci sai kwanciya, kuma ya zo ya fitine ka da daddare, ya fitine ka, jarababban mutum. Ta ce malam ba yunwa ba ƙoshi, yaushe mutum zai iya saurara namiji? Ko satin nan wallahi akwai matar da ta tambaye ta ce malam mai gidana baya ci da mu, malam sai zo idame ni da daddare, yunwa a jikina, na kwana ban ci abinci, sai zo idame ni da daddare. Malam zan iya ƙaurace masa in rufe ƙofata? Na ce ba ci ba sha me zai yi? Ai ibada ma ba ci ba ka ƙoshi ba ma ai ba za ta yi hankali a kwance ba, amma dai ki duba abin da ya kamata ki ga kin yi kawai. To ai haka za a faɗa mallam, kana dariya. In na saki wannan fatawar ai za su yi barna da yawa. Wallahi wata da ranar bata ci abincin dare ba za ta ce to yau ba labari. To kun ga ba zai yiwu ba. A dai duba dai abin da ya kamata a yi kawai dai, ki dai duba. Allah gyara mana halin mu. Qur'ani ya ce ku ciyar da matanku, ku taimaka musu, ku agaza musu. Imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kun ga shi saboda muhimmancin ku da kima ku, ba a ce a auri mace haka kawai ba sai an ba da sadaki. Kar wani ya je ya ɗauko mace saboda soyayya bai biya ba, wallahi sai an ba da sadaki. Rukuni ne na aure ba da sadaki. La nikaha illa bi waliyin wa sadaq. Babu aure sai da waliyi sai da sadaki. Da ka sai ya ba da wani abu, kuma ke za ki darje ki faɗi nawa ne. Illa manzon Allah ya ce mafi alherin aure shine aisaruhunna sadaqa, wanda sadakin ya fi sauƙi. To amma duk da sauƙin kuma malamai sun yi bayani cewa kowace mace matsayinta sadakinta, wacce take da matsayin daraja mai girma to sadakinta ya zama mai daraja mai girma tare da sauƙaƙawa a ciki. Da haka kada ki zo kina da kima, kina da matsayi, kina da daraja, a zo a baki sadakin da bai kai ya kawo ba. To an tauye wani ɓangare na rashin kula da darajarki da kimarki da matsayinki. Kuma mata ba su zama ɗaya ba, dole wata tafi wata sadaki. Kamar yadda in an gan ku a ido ma wata tafi wata, kuma kowa tafi wata, duk wacce ta ga kanta to akwai wacce tafi. Haka Allah ya ga dama ya tsara. Da haka lallai Allah ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Dole ne a bayar da sadaki, ba a yin aure sai da sadaki. Sai dai matan da suka zo suka ba da kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce in imra'atu, in aka samu wata mace wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha, sai ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Mace ne za ta zo ta tsaya wa gurin annabi ta ce na baka kaina da kaina, wahabtu laka nafsi. To wannan annabi ya halatta ya karɓe ta ya aure ta haka, amma shi kadai abin ya shafa, banda ni banda kai banda wancan. Da haka dole ne a bawa mata sadakin su na aure. Kuma akwai kurakuran da ake yi da yawa yau daga cikin mata an ba da sadaki ba sa ganin ma sadakin.
Ko uwar ta cinye ko uban ya cinye, ko kuma ta tafi da sadakin in iyayen sun bata, mijin ya kewaya ya karɓe sadakin. Akwai wadda ta ce ma turo 100,000 a basu, in an ba zan matsanta uwata ta bani, ina dawowa gidan zan dawo maka da shi. Subhanallah. Wala Allah ko soyayya ce ta jawo haka. An bayar bashi ne, ita ta ba da sadakin kuma ta dawo da shi gidan ta mayar mai kuɗinsa. Kuma kamar yayi auren kenan babu sadaki. Wannan DC na in yazo ya baku fatawar me hukuncin wannan auren. Ni ba a baki na zaji ba. Ƴan uwana mata, wani hali ne da yau iyayena mata suke ciki. Ina bawa maza su yi haƙuri dangane da kalmomin da za su ji daga bakina. Wani ya ji wani wa'azi makamancin wannan ya kama faɗa, ya kashe talabishin ɗinsa na Sunna TV. Kuma an ci sa'a abinda ake faɗa yana yi wa matarsa. Aikin banza, malaman nan sai su zo su rinka shiga abin da ba su da ilimi ba sani ba. Yanzu matan wannan zamanin har ka zo ka ce wai mace wai an tsananta wa mata, yan iskan mutane irin waɗannan kaza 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 kaza. Wannan ba gaskiya yake faɗa ba, irin wannan malaman su suke halakar da ku. Cat sai ya kashe. Ashe bayani ake yi akan rashin kyautawa da wasu maza suke yi wa mata. Ga sunan abubuwa kamar haka. Na farko na yi magana ciyarwa. Akwai waɗanda suke ƙuntatawa matansu ba su abinci. Jama'a dole ne in mutum ya auri mace, dole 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 ne sai an ciyar da mace, dole sai an bata wurin zama, dole sai an mata sutura. Kun ji dole guda uku ko? Dole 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 dole. Duk wanda yake ganin zai yi aure in bai shirya wanda sana'a ka je ka nemo, ga ka ƙato kamar za ka sare bishiya ko faskare, ba sai ka je ka yi ba ka ciyar da mataka, ka zo ka kwanta. Profesa ba ban san Dr. Sani ba, ban san Dr. Waye ba. Ni dai ba yadda za a yi a kwashe sati guda mace bata bugo min waya cewa mijinta ya ƙaurace mata ya za ta yi da shi ba. In ko kes ɗin mata ne, babu wata rana da mace uku huɗu biyar ba za ta bugo waya ba, wata ran 10 tana kuka akan mijinta yana kuntata mata ta hanyoyi daban-daban. Ya ƙaurace mu. Akwai matar da irin wannan lakcin ne na gama ta ce, malam yau ka yi magana akan haɗarin mace ta ƙaurace wa miji, ka yi magana akan lalle mace ta biya wa miji buƙatarsa, kar a bar maza su je suna zinace-zinace. Idan mace bata taimaki mijinta a shimfiɗa ba, zuwa take yi ta so take ya je ya zina. Duk mun je wa'azin da kai. Ta ce amma yau ina shaida ma shekara ta 4 rabona da mijina a shimfiɗa. Ni kuma ya za a yi da ni? Da makullin mota mai bala'in tsada a hannunta tana karkaɗawa. Ta ce in na ce maka babu ci ba sha a gidan wani, ƙarya na yi. Mota ku duk wata mace da za ta hau mota mai tsada ta je masallaci ko gurin wa'azi ko harka, ni ina cikin su. Abinci ku sai dai mu ba da wasu, amma ba da miji a shimfiɗa malam. Bai da lafiya, ta ce lafiyarsa ƙalau. Sha'awa fa, ta ce yana sha'awan wasu dai ba ni ba. Na ce ke kuna kina gyara kina kula da kanki? Ta ce a'a ba magana, wannan kuma wani sirri ne ai malam. Ba abin da bana yi. Yarinya budurwa ya shekara 16 17 ma zan buga da ita a gidan nan wallahi, ƙaryarta wallahi. Amma baya yi na. Na yi magana ya ce bai da ra'ayi, za a mai tilas ne? Na ce ban taba ganin inda za a yi wa miji tilas ba, sai dai miji ya yi wa mace tilas. To ya ce miki yana da ciwo ne? Ta ce wallahi malam lafiyarsa kalau. To zuwa yake a waje yana biyan buƙata? Ta ce Allahu alam, bani ba da shaida akan wannan. Amma iyayena ba san wannan ciwon ba, dan yana ɗaukar nauyinsu, yana musu kaza, yana musu kaza. Ban isan buɗe baki in ce wa babana zan bar gidan nan ba. Amma wallahi malam yau shekara ta 4 ban da miji a shimfiɗa. Ile bayan na gama ba ta fatawa da dabarun da zan yi, na yi ƙoƙarin mu nemi mu haɗu da shi. Ta ce in babba ne wannan bai zai tafi ba malam. Gwandama in buga waya wataƙila in sa hands free yana nan kai wa'azin ya ji. Ko in kana da wani kilif da kai magana akan haka ka bani in tura masa, in an ci sa'a ya buɗe ya ji. Ko kai status in sa a status ɗina wataƙila ya ji. Ana cikin wannan yanayi Wallahi ‘yan uwana mata, ‘yan iyayena mata, na sha gaya wa mata na iyalina, na ce ina tausayin ‘ya'yana mata sama da yanda nake tausayin ‘ya'yana maza wallahi. Saboda ciwon kai da bala'in da nake ga mata suna fama da shi a cikin gidajen suna aure. Wannan aka gaya maka ‘yarka tana cikin wannan, ko a kabari kake wallahi sai ka ƙara bakin ciki da bacin rai. Sai ga wata mata ta zo ta ce yau malam kaga wannan yarinyar da ‘yarta ta zo mun ofis, ta ce kaga wannan shekara ta 7, ta ce to wallahi tun cikin wannan yarinyar da ya sallame ni yau shekara 7 ban da miji a shimfiɗa. Duk da zai zo ɗakina da faɗa yake zo, dama in kin ga miji ya zo da rai a ɓace to ba zai kusance ki ba daman a ranar, yana da wata matsala ne kawai. To shi yasa ku kuma sai ku yi dabara, da ya zo a turɓune ke kuma sai ki saki fuska, a'a ya aka yi yau sun bata maka rai ko Allah ya wadakantar da duk wanda ya bata maka rai. Ki masa wani shiri na musamman, yayi ta fushi ke kuma ki ta ƙoƙarin jawo hankalinsa. In ba haka ba wallahi da faɗa za ku kare. Zai shigo ransa a ɓace, ko kuma kika ga mai gida yana shigowa ya ɗebe yaro da mari fau, to ina gaya miki dan ƙara gaba, in ba haka ba da ke zai haɗa wallahi. Ya zo ne da wata damuwa, ko kika ga ya zo yana cewa wai wai ajiye wannan abin anan, ku ba ku da yan kaza ne ko, to ya zo da bala'i yau. Daman maganan ma har ka shimfiɗa yau kam sai dai abin da Allah yi. Sai kaɗan daga cikin ƙwararru gogaggun mata da suka karanta namiji suka san shi, wanda ba ku da yawa. Akwai matan da sun karanta namiji, sun karance shi, ta san logar mijinta, ta san yadda za ta yi da mijinta, inda fushi ya zo ta san ya za ta gyara shi, inda fara'a ya zo ta san yadda za ta ci moriyar wannan fara'ar. Duk taurin kansa ta san inda take sarrafa shi. Wallahi akwai matan da suna sarrafa mazajensu sama da yadda suke sarrafa jariransu, amma fa ba ku da yawa. Wannan kuma wani sirri ne in Dr. Disina ya bada dama a fatawa na ba ku shi. Ai ƙwarai da gaske. Zai zo da bacin rai saboda ya haramta miki wani haƙƙi naki, kuma abun tausayi wataƙila ku biyu ne ko ku uku, kuma kwana biyu yake muki. Wallahi in ya so ya miki wulakanci kwana biyun nan gaba ɗaya sai ki rasa kansa. Kin ga baya zuwa miki sai sati, yanzu kin ga zaki sati 2 ba miji kenan, ko sati 3 ba miji. Wannan hanya ne na dayyakawa, kuntatawa mata, baya hira da ita. Dan me? Dan kar ma ya kusance ta shimfiɗa. Akwai matar da cewa ta yi wallahi malam in na zo na kwanta kusa da shi sai ya ce ni fa wari nake ji. Ta ce haba Alhaji, wannan wani irin wulakanci ne wannan. Na yi wanka, na sa humra, na sa wace ce, na fesa a kaina, na sa a jikina. Ta ce wallahi ba na wari, sai dai a nemi mai warin. Ya ce to a nema ko kyankyaso ne a ɗakin watakila. Akwai wanda ta ce idan na zo wajensa sai ya ce shi warin kyankyaso yake ji. To kenan ni ne mai kyankyason a jikina. Ta ce malam na yi wanka, na gyara, na yi wanka, na sa turare in saka, amma mutumin nan baya gani. Kuma ku iyaye mata yau kun sani, ku shaida ne, a cikin ku mutum 100 wallahi sai an ci sa a samu guda 10 wadda mijinta ya damu da ganin kwalliyarta bayan ya dawo da daddare. Kun san waye abokin hirarsa? Wannan abar wayarsa ita ce abokiyar hirarsa. Mai gidanki da ya dawo sai ka ce shine daraktan Sunna TV, yana duba ya ga ana aiki ko ba aiki. Kullum abin da yake duba kenan, kullum waya an yi magana, ai muna duba tashoshinmu ne sai aiki ko ba su aiki. Haba malam, da Allah ku daina dariya, kun san dukan da ya mun kafin in fara? Ku bani da shi kawai. Dan Allah iyaye na mata, mazan ku ba sa shiga hakkin ku akan wayoyi? Idan ba ku yi in ce matan Sokoto mazajen su ba sa shiga hakkinsu akan wayoyinsu. Wallahi akwai wadda ta ce min malam raban shi in kaga ya sauke waya gyangyaɗi yake haka fa ya buɗe baki ha sai jefa da ita. Ta ce ne kwalliya, ne wanka, na gyara jiki, na kori yara daga ni sai shi, in rufe ƙofa, in saki labule, in kunna AC, duk abin da namiji ake so a yi masa wa matarsa, wallahi ba abin da ba na yi. Amma wallahi mutumin nan kansa yana kan wayarsa. Da na zo ina magana za mu yi hira da Allah, ina zuwa, ina zuwa, bari in gama wannan. Amma yana dariya wa screen, yana duba chatting din da yake yi, yana kaza, yana kaza. Wallahi wannan zalunci ne ya ku maza. Da a ce mace za ta iya samun wani abu da ke ɗauke network a gidanta, musamman daga ƙarfe 10 dare zuwa ƙarfe 4 nasu ba, Ta rinka kunna shi. Da ba dan da ba da na nemi shawarar malamai da mun ba da fatawa a rinka sa wannan abu a ƙarƙashin gado ana ɓoyewa don saboda cutar mata da ake. Wannan hanya ce ta zayyakawa, ƙauracewa, ki neme shi ki rasa. Ga rashin yabawa a abinci, wannan na huɗu kenan. Ƙuntatawa mace ne, ki gama dukkan ƙwarewarki, ki gyara can, ki kula da wannan, ki masa kala kaza, ki masa kala kaza, amma wallahi babu ranar da zai zo ya ce kai abincin nan yayi daɗi. Mai mutunci da zai mutunta ki shine in ya ci ya cinye zai ce hajiya ƙaro mun abincin nan. To wannan in dai ya ce ƙaro ko bai ce na gode ba, ki tafi haka, Allah ya sa albarka. Amma da yawa yau daga cikin mazanmu wallahi ba sa yabawa, ba sa yabawa. Kushe wanda muke yi ya fi yabawa. Kuma daga cikin abin da yake burge mace shine ta yi abu ka yaba. Mu dai maza matsalolin sun mana yawa. In kin yi kwalliya ba zai ce kin yi kyau ba, kuma kina da kyau, kuma ƙarya yake wayan nan da yake kalla, wannan 'yan matan 'yan hoda 'yan makale-makale wallahi ba su kai ki ba. To ba sa yaba an yi kwalliya. Duk abin da zaki ba zai yaba ba. Kin sa ƙananan kaya bai yaba ba, kin saka jambaki gazal bai yaba ba, kin sa turare bai yaba ba, kin sa menene bai yaba ba. Ba sa yabawa sai kaɗan a cikin su. Amma kuma in yarinya budurwa ta turo masa da waya a WhatsApp sai yayi ne yana kallo, ko yaushe zai buɗe. In ya rena ki ma fuskar wayar sama hoton wata yarinya zai sa, amma wannan sai wanda ya rena matar. In ya gama rena ki dan iya reni ne wannan mijinki ya sa hoton wata a wayarsa wai yana gani gaki. Wallahi hajiya daukewa zaki ki kwalliya, ki yi dariya, ki buɗe hakorin ki sa ki selfie tas, ki ɗauka haka ki ɗora mai a DP ɗinsa a jikin fuskar wayarsa kai ya zama ke za a buɗe a ringa gani. To ba sa yabawa. In an yi abinci ma ba su fiye yaba ba, sai kaɗan daga cikinsu. Wata ta ce wallahi ina cikin matan da suka fi kowa iya abinci daidai gwargwado, amma Allah bai azurta ni da miji mai yabo in an yi ba. Na'am, Allah ake neman ya yaba, amma ɗan adam ma yana so a kyautata masa in yayi mai kyau ya san yayi. To wannan yana daga cikin hanyar kuntata mata. Wata mata tana cewa idan ya so bakanta min rai wallahi kwana yake yana waya da 'yan matansa, kuma a gabana ya kira ta su yi ihu su yi dariya. Wani ma da ya raina ta, ba fa mata aure ba ne, ba aurata zai ba, in suka hira hira sai ce ga matata ku gaisa. Wallahi ya gama raina miki hankali ma, ba fa aurata zai ba, yar mace ce ta banza. Wata ta kawo complain, ta ce ɗanta ya gama saukar karatun Alƙur'ani, ana buƙatar ₦30,000 a Islamiyya za a yi sauka, yaro ya gama hadda Ƙur'ani. Uban ya yi ta zage-zage ce ba zan bayar ba. Ta ce amma wallahi malam a alat ɗinsa da akawun ɗinsa yana tura wa 'yan matan banza ₦500,000. Yarinya budurwa kurin da yake so ta rinka amsa wayarta sai ya tura mata 500,000 ya ce ki sai kati. Ta ce malam wata miliyan yake tura mata, amma ya ƙi ya biya wa ɗansa kuɗin makaranta 30,000 za a yi sauka. Ni kuwa malam kafin in tatiki 5,000 a hannunsa sai an yi da gaske, amma zai ba wa matan banza dubu kaza. Wannan yana daga cikin matsalar da mata suke fuskanta yau a hannun mazajensu. Ga zagin iyaye, da kin bata masa rai sai kama zagin iyayenki. Ina magana ne akan at-tadyiqu alal mar'a, takurawa mace, kuntatawa mace, kuma duk da haka ana haƙuri ana zama da shi. Wata tace bai iya zagi ba sai dai kira uwar kai zaga. A a a a ni ka daina hada da iyaye. Nace da babanki da maman naki ba sun ci kaza, wallahi sai miki kaza. Barazanar saki duk kuntatawa mace ne. Da kin yi abu sai ce zan fasa keki. Akwai mazan da ɗabi'ar su kenan, in yana so ya ci mutuncinki na ƙarshe kawai sai ce wallahi za ki bar gidan nan. Wani kuma ransa ya ɓaci ya ce ki tattara ki bar gidan nan, in kin ga bai yi ba ki fita ki bar gidan, ki tafi gidan ubanki. Ya zaki dole ki haƙura saboda wannan ƙananan yara da ke tara miki. Ai ya gaya miki wannan ne saboda ya mai da ke ƙwallon mangoro, an tsotse an tsotse sai a jefar da shi. Ai da ba haka kike ba, ai da lokacin da yake neman ki ai har ƙannan ki yake buga waya yana gaishe su. Ai lokacin da yake son ki ai har yayyanki ya kulla abokantaka da su. Ai da lokacin da yake son ki har titin gidanku yake bi ko zaki fito ya ganki. Ai da lokacin da yake son ki ai baya iya yini bai buga miki waya sau 20 ba. Yanzu ku tun da kin zo gida ya karar da budurcinki, ya yi miki duk abin da zai miki.
Ya rage miki duk wani abin da ake gani a sha'awa, ya tara miki 'ya'ya, ke ce tumbuɗi, ke ce kaza, ke ce fitsarin kwancen yara, ke ce kaza, ke ce kaza, gidanki ya canja. Tunda ya gama da ke yanzu ga wasu 'yan mata nan sababbi 'yan 16, 17 masu tura wayoyinsu da hotunansu ga mutane a waya, su suke tallata kansu, suna ba da kansu. Tunda ya samu wannan bai da tsoron Allah, bari ya wulaƙanta ki, bari ya tozarta ki. Ke kuma in kin gane wannan, ki ce wallahi ina nan ba inda zani. Ba wulakanci ba, in ka ga dama ka gayyato shedan ya zo gidan nan ku wulaƙanta ni tare, ina nan ina zaman yayana. Wata mata ta burge ni, haka kurin mai gidanta ya ce ya sake ta. Sun zauna da shi sama da shekara 50. Ta ce mai gida mai kace? Na sake ki hajiya. Ya ce ba dai ni ba kam. Ta ce ba dai ni ba. Ya ce kamar ya ce wallahi na sake ki. Ta ce wallahi ban saku ba. In ka samu taɓuwa ne to ka je ka bincika. Ta yi yayyayyayi ta fita, ce ina zani? Ya kai ta ƙara. Aka kira a alƙali, ina matar da mijinta ya sake ta, tace bata saku ba, tace gani ranka ya daɗe. Aka zo kotu, aka tsayar da ita a gaban alƙali da lauyoyi. Hajiya, wane mijinki ne? Eh, mijina ne, ƙwarai kuwa, shi yasa ma na zo. To ya ce ya sake ki. Ta ce eh, ya ce ya sake ni, ni kuma na ce ban saku ba. Ai sakin daman mace ne ake, namiji yake yi wa mace, to ban karɓa ba. Ba sai na karɓa ba. Me yasa? Ta ce ranka ya daɗe, kai haka ake alƙalanci? Ta ce ka tambaye shi yau shekarar mu 50, lokacin da ya aure ni ina cikin 'yan matan da suka fi kowa a zamani na a wannan lokacin a garinmu, kuma babu haukar da bai yi ba yana nema na. Allah ya mana albarka, muka haifi 'ya'ya, yanzu suna university, wasu suna aiki a banki, wasu suna aiki a kaza, muna da jikoki, jikoki ranka ya daɗe a gidana ba zan iya irgawa ba. Ya ƙarar da ni, da in an ganni sai an waiwaya, yanzu ko in an ganni sai dai a kifa kai. Ya cinye yarintata, ya cinye budurci na, ya ƙarar da duk wata ni'ima da take jikina, duk abin da mace take gadara da shi ta nuna, ya fito fili namiji ya sha'awa, ya gama da ni. Shine yanzu ya ga wata zai je ya aura, zai ce ya sake ni, ta ce wallahi ban saku ba. Ta buga wa alƙalin nan kai. Matan nan ta burge ni. To irin wannan maza akwai su, ‘yan auren test, ‘yan auren ɗanɗano. Lokacin da yake neman ki yana rububi. Wallahi na ga akwai manyan mata iyayena a gaba. Wallahi idan an zo neman auren 'ya'yan ku hajiya, ku rinka bincike, kar ku jefa 'ya'yanku cikin bala'i, kar ku jefa 'ya'yanku cikin masifa. Akwai mazajen da suna yin auren ɗanɗano ne. Yau ɗin nan da asuba a garin nan ina kwance a hotel, wata yarinya ta kira ni ta ce wallahi yau duka duka watan mu 5 malam ya ƙaurace mu a shimfiɗa. Na yi kuka, na yi kuka, mai na maka? Ya ce ba abin da kike, na gaji ne. Wata 5 ya gama da ita. Matansa nawa? Ta ce malam ni ne na 4 na 5 yanzu. Na ce me ya kai ki baki bincike ba kika aure shi? So yake zai sallame ki. Ta ce wallahi malam ne ma yake sallame ni, kuma ina jin tsoron da ƙyar in ba da ƙan ƙaramin ciki. In ce ki makale kake yadda ki fita, dan yanda za a yi karki yadda ki fita. Ta ce malam ba shimfiɗa, malam ba abinci, malam ba sakin fuska. Tana kuka, wallahi tana kuka, muka rabu da ita. Ta ce malam ina zan saka kaina? Babana bai san da wannan ba, mamana ba ta san da wannan ba. To akwai masu aure na test, na ɗanɗano. In ba zaura ce ke, ƙyalƙyalinki yake gani, da ya gama da ke sai ya kama miki wulaƙanci, kora da hali. Idan yarinya budurwa ne, sai ya tabbatar ya gama da ke, ya ci moriyarki, sai kuma ya ƙirƙiri faɗa. Akwai mazan da suke ƙirƙiran faɗa. Wani cewa wallahi dallahi in kamun zan ci mutuncin ki, zan kore ki, ni kin gani nan wallahi cire babban riga ya fi min wahala akan yan auren test. Akwai yan auren yayi, abokina ya ƙara ni ma sai na ƙara. Wannan haɗari ne. Duk wacce ta fahimci cewa mijinta zai ƙara aure ne da ita saboda abokanansa sun yi ƙari shi ma ya ƙara, ki janye ya nemo wata ba ke ba. Ki nemi wanda zai aure ki don Allah, saboda me? In ya gaji da ke zai canja ki. Akwai wanda suke yin auren intikami. Me auren intikami? Auren ɗaukan fansa. Uwar gidansa tana azabtar da shi, bari ya je kawai ya lalumo wata koyaya ya ɗauko ya auro ta don ya yi amfani da ita a wulaƙanta uwar gida.
Ke ma wata rana za ki zama uwar gida, za ki zama uwar 'ya'ya, sai ya ɗauko wata ya auro wata ya haɗa kai da ita ya ci mutuncinki. Akwai wacce ake ɗaukan kwanan kishiyarta a kai mata, tana marmari, yau ma ka zo ne, yaya dalin ɗina, yaya suyitina. Ba ki da kirki, ba ki da adalci, ba ki da gaskiya. An ɗauko girkin ƙawarki, abokiyarki, kishiyarki, an baki kina karɓar miji wai cewa ke ne. Yayi ne zai gama da ke wallahi. Wanda ki garka masakata a ɗakin ce, Alhaji ka yi haƙuri, ina baka haƙuri saboda hakki na shari'a, ba na so ka saba wa Allah, ka yi haƙuri ka je ɗakin ta ka kwana. Wallahi da yawan ku akwai waɗanda ake ɗauke girkinsu, girkinsu ana ba wa kishiyansu, kuma kina gani kishiya ta tashi tana miki wulaganci, tana yarfa miki magana. In zama za a yi sai dai a zauna, wallahi ba da miji a gidan nan yawa ana, saboda ta san baki da miji. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. Duk wannan suwar ne na at-tadyiqu alal mar'a da kuma kuntatawa ƴaƴanki saboda ba a san ki. Idan namiji ya rena ki baya san ki, wallahi daga ƴaƴanki sai kin gani. Zai yi wa ƴaƴan kishiya komai, amma wallahi da ƴaƴanki sun je tsakaninsa da shi zagi, cin mutunci. Daga ƙarshe ana nuna mun lokaci yayi, zan rufe da kissar wata mata sunanta Ummu Hakim. Wannan kuma zan kawo shi ne ba dan komai ba saboda nuna wa yaya mace ya kamata ta zauna da mijinta, ta ci moriyarsa, ta mallake shi. Malam, akwai wata mata ana cire ta Ummu Hakim. Allah ya sa ki zama irin Ummu Hakim. Umama bintul Haris ta zo za ta aurar da yarta. Ki ɗauka da ke nake magana nan yau. Za ta yi auren yarta ranar da za a kai ta. Na san kun aurar da 'ya'yanku, kuma jiya kun kai su ko yau za ku kai su. To dan Allah ku ba su kissar Ummu Hakim. Ta ce, ya ke bunayyati, ya ke yata, innaki faraktil jawwa alladhi minhu kharajti. Kin bar yanayi da kika fito daga cikinsa, zaki koma cikin wani environment na daban. Gidan mijinki ba gidan babanki ba ne, unguwar mijinki ba unguwarku ba ne, mutanen da kike mu'amala da su a gidanku ba su zaki mu'amala da su a gidan miji ba. Sannan kuma ɗakin da kike kwana ba shi zaki koma ba yau. Wa khallafti al-usha alladhi fihi darajti ila wakrin lam ta'rifihi. Yau gashi zaki koma wani wurin da baki san shi ba, sabon ɗaki da baki taɓa kwana a cikin sa ba, yau shine ɗakin ki. Kin bar ɗakin mamanki, kin bar ɗakin babanki, kin bar ɗakin da kika saba. Yau kin haɗu da abokin da baki saba da shi a shimfiɗa ba, baki taɓa zama awa 5 da shi, awa 10 da shi ba. Wa qarinin lam ta'li fihi. Ga abokin da yau baki saba da shi ba, kin bar wanda kika saba. Ba wanda mace ta saba da ita irin uwarta in suna wuri guda. Gashi yau ya mallake ki irin mallaka ta bawa da baiwa. Fa asbaha yamliku bi mulkihi alayki raqiban wa malika. To ina baki shawara, kuni lahu ama yakul laki abdan wa sharika. Ki zama baiwa, ya ke yata, ki zama baiwa wa mijinki. Ma'ana ki zama kamar baiwa, kamar yadda baiwa za ta yi hidima wa uwar gijiyarta ko wa ubangidanta. Ina so dan Allah ki yi wa mijinki hidima, ko da ke yar gidan wane ne, ko babanki shi yafi kowa, ko gidanku shi yafi na kowa, ko matsayinki shi yafi na kowa. Yau kin wayi gari akan wani mutum da yana mallakan ki kamar yadda mutum yake mallakan bawansa. Dan Allah in kina so ki ci moriyar aurenki, ki zama baiwa gare shi, shi kuma zai zama bawa kuma abokin rayuwa. Abinda ake so a ce a nan, duk matar da ta mai da kanta kamar baiwa a wajen mijinta, in Allah ya so yadda mutumin ƙwarai ne, to insha Allah ya kamata ya zama shi ma bawa abokin rayuwa a tattare da ita. Yace tace ina miki wasiya da abubuwa kamar haka: ki rayu da shi as-suhba bil qana'ati wal mu'asharati bi ta'a. Ki rayu da shi kina mai wadatar zuci, as-suhba bil qana'a. Abin da ya baki ki hakura ki karɓa, kar ki rena kuɗin cefane, kar ki rena kuɗin kwalliya, kar ki rena gurin zama, kar ki rena abinci, kar ki rena, kar ki rena, kar ki rena, kar ki rena. Duk abin da miji ya baki ce Allah sa masa albarka. Sannan kuma bi husni ta'a, ki zama mai yi masa da'a da biyayya, ladabi da biyayya. Khairun nisa man idza amartaha ata'atka wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malika. Man idza nazarta ilaiha asarratka. Da mijinki ya ganki sai ji daɗi, da mijinki ya baki umarni ki mai da'a. Idan baya nan ki kiyaye masa amanar kanki Da amanar dukiyarsa, ki zama mai da'a. Sannan ita ce da ita, ki kula da inda idansa yake kalla. Da Allah iyayena mata ku je wannan wasiyar. Ki kula da inda idan mijin yake kalla, ma'ana kar ki bar mijinki ya kalli wani abu mara kyau a gidanki, kar ki bar bola a gidanki, kar ki bar datti a gidanki, kar ki bar kazanta a toilet ɗinki, kar ki bar kaza a toilet a kaza ɗinki. Kar mijinki ya zo ɗakinki ya ga abin ki, kada ya zo ya ga pampers akan gado, kada ya zo ya ga pampers akan kujera, kar ya zo ya ga cokali tare da pampers an haɗa su wuri guda, kar ya je kicin ɗinki ya tarar da kaza da kaza, kar ya ga abin da baya so. Duk abin da mijinki zai gani bai ji daɗi ba, kautar da shi. Sannan kuma ki kiyaye hancinsa. Duk inda mijinki zai sa hancinsa, ki tabbatar ƙanshi ne. Da Allah ku ji wani sirri na magabata. Miji yana iya sa kansa, yana iya sa hancinsa akan matarsa. Kar ki yadda gashin ki yayi datti ta yadda mijinki zai ji warin kai, dan gashi yana wari. Kar ki yadda mijinki ya sa bakinsa, ya sa hancinsa a bakinki ya ji ɗoyi ya kautar da kai. Wayyo, kin gama kashe kanki. Kar ki yadda mijinki ya sa hancinsa a wani ɓangare na jikinki ya ji ɗoyi. Wallahi namiji yana da yawan da gaggawa yake ƙaurace wa mace. To jama'a an fara kulle-kulle ta baya baya fa, bari tsaya to. Kuma kun ga fa gata nake musu, amma abin mamaki, kin ga irin maza na wannan lokaci kenan. Bari in ƙarasa a gurguje insha Allah. Prof ai mun afuwa mai gidanmu, Allah saka da alkhairi. Wallahi ina tausaya muku mata, ina so ku yi rayuwa mai daɗi. Kuma inda za ku riƙe wannan da kun gama da namiji wallahi. Wallahi ina mace baka isa ka ji ɗoyi a gidana ba. Kai danwa turare ne za mu yi rikici da kai akan turare, kamar yadda za mu yi rikici da kai akan shinkafa da wake. Dole ka kawo min turare, dole dole. In baka kawo ba kuma zan san dabarar da zan yi sai na samu turare a gidana. Kar ki bari mijinki ya ji ɗoyi a tattare da ke. Sannan kuma ki kula da alcohol, kwalli. Ta ce wa ahsanul hasan kenan, mafi kyawun abu. Mace ba kwalli, mace ba hoda, mace ba kyalkyali, mace ba lalle, mace ba ƙunshi, mace ba gyaran gashi, mace ba gyaran kaza, mace ai ba mace ba ne. Ki zo kina zarewa mijinki ido gwara-gwara kamar wani gujiya. Ina ba a ganin miji a haka, sai an sa masa abin da zai ɗau hankali. In kika sa wani abu a idan in kin yi walai sai ya dada duba ya ga kece ko ta balarabiya, sai ga ashe kece. To da haka ake gamawa da su. Wallahi a guje zai rinka dawowa daga ofis, a guje zai rinka rufe karatunsa ya ce ina da uzuri yan uwana. Ashe babban uzuri yana gida, saboda zai samu kyakkyawan kwalliya, kyakkyawan ado da ɗaukan hankali daga matarsa. Amma yau matan mu Hausa Fulani ba su gane wannan karatun ba. Ta ce ki yi amfani da ruwa, wal ma'u atyabu tib al mafqut. Ruwa shi yafi kowanne abu mai kyau. Ruwa shine maganin turaren da babu. Duk wani abu mai kyau da babu shi akwai ruwa, zance ya kare. Ma'ana karki wasa da wanka, ki rinka wanka kina kulawa. Alhamdulillah na ji labarin mata yanzu akwai masu wanka sau 5 a rana ɗaya. Na ce waɗannan mata sun burge ni, amma ina tausaya mai gidansu saboda asarar sabulu. Ko da yake ba asara za ce ba, ko in gyara saboda hidimar sabulu. Ai wani an yi rikici da shi da matansa guda biyu, malam dokta kaji. Wani da ake rikici tsakani da matansa guda biyu, ya kai karan matarsa ɗaya, wallahi almubazzaranci ne da ita, ba ta da kulawa, wallahi tallahi kullum ina sai musu sabulu na dubu kaza a wata da kaza da sauransu. Yar uwarta za ta bar sabulun nan har ta zo ta nuna mun, ta ce mai gida ga sauran sabulun ka har ma na rage maka kaza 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 da sauransu. Ke kuma kullum idan an zo sabulun ki sati biyu ki ce ya kare, ni wallahi ba zan yarda da wannan ba, ya zan zauna wahala ina sai miki sabulu mai tsada, kina karar da sabulu, kina karar da kaza, turaren ki ya kare, hoda ki ta kare, ina ke zuwa kerwa ke kaza kaza. Wallahi da aka je aka bincika sai aka samu ashe ita waccar dan ta bi mijin sai take zama cikin kazanta ba ta wanka dan saboda kada sabulun ta ya kare. Ita kuma wannan so take ta faranta mijin, take wanka akai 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 akai, sabulun yake karewa da wuri. Sai ubanta ya ce kai ka je ka tafi makaranta, baka san mata ba har yanzu, kar ka yadda ka sake kawo karan wai matarka ta karar da sabulu, wai baka yadda ba. Mai karar da sabulun ita ce, dan ita take maka wanka da kwalliya da ado. Matar ta ce malam aje a duba ko hoto na ko hoton uwar gidansa, aje a duba da ni da ita ba ta faske.
Ni bana wasa da wanka, da na shiga na fita, in yana na ranar girkinsa ya sani da yayi bai yi me zai gani in canja kaya kala kaza nake sa masa a ranar da duk yake girki na zan masa canjin kaya kala kaza. Tace ba asara ba ne a gare ni na yi wa mijina canjin kaya kala 5 a rana guda, ya tafi in je in sha wanki, ni ban damu ba. Amma ranar da baya nan zan iya zama da guda ɗaya in yi ni da shi. Aka ce Allah miki albarka, to ki kula da wanka, sannan kuma karki yadda ki hana mijinki bacci. Ummu Hakim take cewa karki hana mijinki bacci, miji yana ƙoƙarin bacci kina damu wake mai hira ce, kin san akwai masu surutu kamar kaji da kin ga yana gengedi sai ki maza ki sama masa fulo. In a three seater zai kwanta ki ce a'a ko zaka shiga ciki, ki gyara mai shimfiɗarsa ya je ya kwanta. In lokacin aikin kwanciyar ki bai yi ba, je ki kunna masa fanka ya sha iska, kunna masa AC in akwai, ko kuma ki mai fifita in akwai gumi, ki hakura da aiki ki sai kin mai fifita bacci ya ɗauke shi ki tafi. Akwai matar da wallahi birgen ta ce wallahi malam bana barin mijina ya bacci da gumi, idan na gaji sai in kira ƴaƴana in zan shiga kicin in ce ku zo ku yi baban ku fifita, baccin rana ba wai na dare ba. To haka ake yi. Sannan in miji yana bacci kar a bari a yi sallama a ce wai ya fito, kar a bari, ki kula da wannan. Sannan kuma kada ki taba masa dukiyarsa. Ta ce al-ihtifazu bi baitihi wa malihi, kula mai gidansa, maintenance na gida, tsaftar gida, kar a ga yana a gidanki, kar a ga datti a toilet ɗinki, kar a ga kitchen ɗinki ya lalace, kar a lalata mai gas kuka, kada a lalata mai injin wanki, kada a lalata mai dutsen guga, kada a lalata masa keken yara, kar a bari abubuwan da ya siyo na yara su lalace. Duk wani abun da mai gida ya kawo na amfanin gida, ihtifazu bi malihi, ki kula da shi, zaki zauna lafiya da mijinki. Sannan kuma gidansa kada a lalata masa, kar a bar wani abu ya jawo ko gobara, ko a bar wuta a kunne ba a kashewa, ko a bar yara suna wasa da abubuwa na arziki ya zo ya ce kaza a ce ya lalace, wannan ba shi da amfani. Sannan kuma ta ce kada ki rinka saba masa umarni, wala ta'si lahu amran. In dai miji ya ba da umarni kai ki saba masa. Yace fa innaki in afshayti. Sannan kuma sirri, kada ki kula, kada ki kasakaci wajen kulawa da sirrin mijinki. Abin tausayi yau matan wannan zamani, abin da ya shafi larurarta da ita da miji mai gidanta za ta je ta gaya ƙawarta. Yau matsalar ku a WhatsApp kuke tura sirrin gidanku, shine matsalar ku. Yau wata duk abin da mai gidanta ya gaya mata na asiri sai ta gaya uwarta. Malama, uwarki daban, mijinki daban, sirrin aure daban, sirrin zaman gida daban, harka ta uwa da uba kuma daban. Wata wallahi kannanta sun san sirrin mai gidanta, sun san adadin filayensa, sun san albashinsa, sun san kaza ɗinsa, sun san komi nasa. Yanzu akwai matar da Allah ya jarabi mijinta yana da kaza, yana da yawan buƙata, wallahi duk sai da ta gaya ƙawayenta, ai mai yawan buƙata ne. Wannan wulakanci ne. Akwai wanda kuma ciwo ya same shi, larura ya samu rauni, ita ma sai da ta je ta faɗa wa ƙawaye. Wannan wulakanci ne, tozartawa ne. Akwai abin da miji yake shiga ɗaki ya rufe ɗaki da shi da matarsa ƙarfe 3 yake gaya mata. Bai kamata a ce kin je kin yaɗa kin faɗa ba, amma ba ku da wannan, sai kaɗan daga cikin ku suke kiyayewa sirri. Kuma da yawa da kun je kun ɓata mazajen ku a wajen iyayenku, to shi uba ko uwa in aka soki miji siriki a gabansa, wallahi bai fiye ganin sa da mutunci ba ko da an shirya. Matsalar shine kin kai kukansa, kin zage shi, yayyanki sun zage shi, kaza an yi kaza. Akwai wanda yayunta suka ce wallahi sai mun je mun daka mijinki. Ta ce a ku bar mun kayana, wallahi ina son sa. Amma ita ta je ta zage shi. To kuma daga baya kin zo daki kun shiga kun yi close door meeting kun shirya, amma baki je kika gaya uwarki kun shirya ba, baki gaya wa kannanki kun shirya ba, baki gaya yayyanki kun shirya ba. Ku daina zuwa kuna yaɗa sirrin miji. Da ƙarshe ya ce ki sani cewa idan kika yi wa mijinki, tace ki sani cewa Ummu Hakim take ga ta in ki yi wa mijinki abin da yake so, to zaki kuɓuta daga yaudararsa. Amma wallahi namiji yana da yaudara, matuƙar kika saba masa zaki gamu da abin da bai da kyau. Sannan kuma ki fifita soyayyarsa akan komai da yardarsa akan komai, ala ridaki wa hawaki. Abinda miji yake so shi nake so, abin da ya zaba shi na zaba, inda ba saban Allah ba ne. Kuma duk abin da mijinki yake so daga ɗanɗano dole ne ki san me yafi so. Ya fi son gishiri ko ya fi son siga ko ya fi son bauri, dole ki sani me mijinki ya fi so ya gani. Hatta favorite color na mai gidanki ya kamata ki sani. Yanzu da zan bi layi layi a nan in ce wanne ne favorite color na mai gidanki, abinda nake nufi kalan da mai gidanki ya fi so. Wani ya fi son blue, wani ya fi son green, wani ya fi son baki, wani ya fi son kore, wani ya fi son kaza. Amma baki sani ba. Da kin sani duk atamfar da zaki irin kalan mijinki zaki. Da kin sani hijabin da zaki daura irin wanda mijinki yake so zaki. Da ki kula ko mota in mutum zai siya kalan da ya fi so yake siya, ballantana matar da yake gani. To ba ku sani ba. Yanzu in nace ga kuɗi naira 500,000, je ki saya wa mijinki kafar takalmi guda 20, wallahi sai kin buga masa waya ki ce mai gida nawa ne kafar takalminki? Me amfanin ki baki san kafar takalmin mijinki ba? Hulaki, hulan mai gidanki baki san lamba nawa ba ne ba, amma shi ya san yadi nawa kike ci na atamfa.
Ba ku da kulawa. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Ka kore ni. Ai mana afuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Abdullah, Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, Allah ya saka da alheri. Hakika Allah madaukakin sarki ya datar da ya haƙuri, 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 ya haƙuri. A kar ku samu damuwa, baba, ku haƙuri, ku haƙuri. Ya a sallama da jaji aji bayan kyamara. Ga waɗanda suke kallon mu daga nesa, kada su samu damuwa, ba wani abu ne ya faru ba. Akwai wata da dukkan alamu akwai ɗan taɓin hankali da tare da ita cikin waɗanda suka halarci laccan. Shine bayan Malam Abdullahi ya kammala lacca ta farko don ta gwada jin daɗinta. Alhamdulillah, yan uwa mata masu kula da tsare-tsare sun yi control ɗin yanayin, ba komai. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga ko'ina, mata, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kun san shaidan? Wato inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Yana da dabaru da yawa na lalata mutane. Zai iya yiwuwa yanzu yanda wannan lacca ta ja hankalinku, hankalinku ya taru guri guda, abin kuke ƙoƙarin abin kiyaye abin da Malam Abdullahi ya faɗa, sai shaidan ya zugo wani, sai ya zo ya hargitsa ku, sai ku manta. To yanda za ku shine ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, yabo da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna matuƙar godiya wa shehi malami Abu Atif Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya. Cikin wannan wato namijiya za mu ce, kun san a Hausa a Sokoto muke, kowa na tsoron ya faɗa Hausa. Wannan gagarumar lacca da ya yi mai taken gatar da shari'ar musulunci ta yi wa mata. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya datas da harshensa a cikin wannan lacca. Ya yi amfani da salo na ba da labari tare da kawo hadisai da ayoyin Alƙur'ani mai girma na wato ɗora zancensa yadda zai ba da ma'ana ya kuma isar da saƙo. Wannan shi ma salo ne wanda akwai shi a cikin musulunci. Mun sani cewa Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya ba da labarai da yawa, kuma ciki ya kira cewa cikin waɗannan labarai akwai abun lura, akwai abun ɗaukar izina, akwai darasi a ciki. Ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Imam al-Bukhari ya yi wani babi mai taken babu samari ma al, babi da ke bayani akan matsayin hira da iyali. Muslim a cikin sahihinsa ya masa take da husnul mu'ashara, ko kuma Imam Nawawi ya masa take da husnul mu'ashara, yanda kyakkyawan zamantakewa da iyali. Su yaba sai suka kawo hadisin na Aisha, Allah shi kara mata yadda, inda ta ba da labarin cewa wasu mata a ƙasar Yaman, jalasa 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Qalat al-ula: zawji lahmu jamalin ghathin ala ra's jabalin wa'rin la sahalin fayuntaqal, la sahalin fayurtaqa, wala samin fayuntaqal. وقالت الثانية: زوجي لا أبث خبره، إني أخاف ألا أذره، إن أذكره أذكر أجره وبجره. وأنا دو waɗannan labarai ne suke bayarwa daga cikin gida, zamantakewa yake kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya saurari labarin sai ya ce wa Nana Aisha: inni laki ka abi zar'in li ummi zar. Ni a cikin waɗannan mazajen ina ganin na ɗauki.
Malam faɗa musu dai, faɗa musu dai, malam faɗa musu dai, faɗa musu dai, wanda ke gwada cewa lalle wato haƙiƙa malam ya canki gidan yar, ya kuma sa hannunsa akan yanda cutar take. Sai dai kawai za mu ce wa maza da ya ce kana ta taɓa mata akan cewa ba sa kaza, ba sa kaza, su ma mazan ma ka taɓa su, amma duka ɓangarorin guda biyu ne. Innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, kowa sai ya ba da tasa gudunmawar ne. Allah madaukakin sarki cikin Alqur'ani na cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Yan uwana, da wannan muka zo ƙarshen wannan lacca. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka, ya sa a yi aiki, ya zamto irin waɗannan laccoci da makamantansu sanadi ne na shiriyar mutane. Na'am, sanadi ne na shiriyar al'umma da kuma yadda gidajenmu suke fama da matsaloli. Malam Abdullah, bari in ƙara maka wani labari. Bincike da hukumar NDLEA masu wato yaƙi da miyagun shaye abin ƙwayoyi suka gudanar, suka ce a wasu daga cikin jihohi na arewacin Najeriya, ba za mu ambaci jihohin ba, shekara 5 da ta gabata, in ka ga mashaya ko waɗanda ake tuhumarsu da shan ƙwaya, kusan kashi 4 cikin 5 nasu maza ne. Amma yanzu kashi 3 cikin 5 ɗinsu mata ne. Da suka bincika mai ke jawo mata suke yawan shaye-shaye, domin dama ai akan yi shaye-shaye ne mafiya yawa saboda damuwa, don ya mantar da mutum abubuwan da suke ɗaga masa hankali, ya sa shi ya ɗan ji daɗi ko na wani lokaci, ba tare da lura da la'akari da abin da zai iya haifar masa na wato dan kwafar da kwakwalwarsa wanda zai iya kai shi zuwa ga halaka ba. Suka ce sun gano cewa babu abin da ke jawo haka kamar tsabar matsaloli da irin cutar da mata da wasu daga cikin mazaje suke yi, sai suka kwammace kwanda masu sha ƙwaya don su manta. Wanda ke gwada mana cewa lalle a wato abin da ke kan ku malamai ba kaɗan ba ne ba, kuma irin wannan aiki a ci gaba da yi da ku da sauran yan uwanku malamai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da ku. Akwai abubuwa guda biyu da suka rage. Farko, Malam Siraj ya yi mun nuni cewa akwai wata mata daga cikin yan uwa shugabannin ɗalibai mata wacce za ta gabatar da jawabi na godiya. To babu laifi ta ɗan matso. Dr. Aisha za mu sanar insha Allah. Ano, ga wata mala in tana so mu ji har da a Sunna TV su gani da professor.
To, ai haƙuri, ashe an rage mata matsayi, professor ce Aisha Abdullahi Ibrahim, ita ce shugaban ɗalibai mata ta wannan makaranta ta Abdullahi bin Mas'ud.
Ka cire wani abu. Zai amfani da wannan. Don kamata ko kujera ne shi ne zama clear.
Don haka dokta sai a professor sai ta zo domin jawabin godiya a madadin ɗaliban wannan makaranta akan wannan karamci da aka yi na kawo wannan wa'azi a wannan makaranta ta Abdullahi bin Mas'ud a cikin wannan katafaren masallaci na Sayyidina Abu Huraira. A daidai lokacin da ake gabatar da lecture, mun samu halartar ɗaya daga cikin maimai alƙalai da muke da su a wannan jiha, Alƙadi Alƙasim Yusuf Hausare. Allah ya saka alheri, wanda kuma yana cikin wanda su yi ta'alika gobe, zai shugaban zama a lecture da za a yi gobe a Mus'ab bin Umair ta mata. Haka gobe muna gayyata ku lecture a Mus'ab bin Umair, wadda Ashai Alƙasim Hotoro shi ma daga Kano zai gabatarwa a daidai irin wannan lokaci a Mus'ab bin Umair da ke nan Samaru insha Allah.
Ko za a mata haka?
Ita ta je da su?
Eh. Amma dole ko ta matsa malam.
Ba za ta jo nan ba? Malama, ba za ki haƙuri nan ba? Saboda
Yan ai bayan da za a yi ta.
wannan abin bai kai.
Okay, to mu za mu iya kada bari gani.
To bari kai mata.
Na zuwa. Na sai dai social media ba samu ba.
To shi ke eh. Na social media ba za a
Eh, well.
A kai muku. Yawa za su yi mata. Wace?
Idan muka ka ajiye shi a can kusa kawai a ƙasa.
Nan ɗaya aje shi zai shiga.
Eh, zai shiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. An buƙaci ya zama abubuwan da suke faruwa, kuma mun yi farin ciki ƙwarai da muka san Allah subhanahu wa Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya daraja mu, kuma daga cikin maza ba a tare aka zama ɗaya ba, akwai mazan da suke bin koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan fatawa da muka saurara, kuma mun saurari dabarun da mata za su yi su taimaki kansu. To bancin haka nan kuma ina son shaida wa malam na cewa bancin wannan, da yawa daga cikinmu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya musu ni'ima, mazajensu suna kyautatawa gwargwadon hali, kuma su ma waɗannan mata za su koma su gode ma Allah subhanahu wata'ala da ni'imar da Allah ya musu, za su ƙara gode wa mazajensu kuma za su ƙara yin ɗa'a. Waɗanda kuma suke da matsaloli a gidajensu za su bi hanyoyi na shawarwari da malam ya bayar domin su kyautata kuma su gyara. Ina kuma yi ma wannan bawan Allah Umaru Kwabo A Jarma wanda ya gina wannan masallaci, ina mishi addu'a Ubangiji rahama Allah ya cika mishi alƙawari, ya gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Allah ya karɓi wannan aiki da ya yi ya sa a cikin mizani. Ina kuma godiya ga dukkan mata da suka samu halartar wannan taro da muka gayyace su. Ubangiji rahama Allah ya sa sun zo a sa'a kuma Allah ya sa mu dace. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya mai da ku gidajen ku lafiya. Allah kuma ya karɓa ayyukan ku ya sa a mizani. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka ne. Da jawabin godiya mun saurara kenan daga Profesa Aisha akan madadin ɗalibai na wannan makaranta ɓangaren masu zan mai da abin magana da ciyaman na wannan lacca domin jin abin da ya rage insha Allah.
Kashe wannan. A kashe ta, a kashe ta, ba ka ana kun san tambaya ita ma neman ilimi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama su'alu shifa'ul ay, tambaya maganin jahilci ce. Qur'ani cike yake da tambayoyi a shari'a. Ɗa namiji da namiji, wato namiji ko mace, wane ne ya kamata ya nemi wani? Domin idan ban neme shi ba, ko za mu yi kwana nawa bai damuwa. Muna son don Allah malam ai mana irin wannan, aiwa irin waɗannan mazajen nasiha. Kaga ta jibga wasu laifin kenan.
To ina ne ta ɗauke. Ta ɗauke.
Na'am.
Ba ta yi.
Na'am.
Nauyin da aka ɗora min na na lecture na yi na sauke. Malami na Profesa Muhammad Mansur Sokoto shi ya gayyace ni ya kira ni, amma bai ce min akwai fatawoyi ba. Da haka tun da yanzu gashi yana nan sai zo ya amsa ko kuma ya sake cewa an amsa. To
A wannan yana daga cikin salo na ɗaliban ilimi da malamansu. Salo ne wanda yake mai kyau, kamar da ake rawaitowa daga magabata suka bai da shi a matsayin azanci, la yufta wa malikun fil Madina, ba za a ba da fatawa ba inda Malik na gari. Kun san lacca tana da sauƙi akan fatawa. Lacca za ka shiryo kayarka ka gabatar, amma fatawa sai wanda ke da karatun akan komai a ajiye, irin wanda sun gajiya sun gayo, muna fatan su ga gobe, tun da gashi tun suna da kwalbakin gemu har ya koma fari baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba su ladan waɗanda suka yi tsufa suka yi furfura suna yi wa musulunci hidima. Professor, zancen ya koma zuwa gare ka. Eh, ƙwallon ne aka tura maka. Malam ya ce ka ba da amsa.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan matsala ce da take damun da yawa daga cikin mata da kuma da yawa daga cikin maza. Kuma abin da ya kawo irin wannan tambaya cewa mace ta ce ni zan nemi miji ko ita shi miji ya ce ita za ta neme ni, Wato matsalar da muka tattauna na ƙoƙarin ƙauracewa juna da ake yi. Akwai matan da suna ƙauracewa maza, mun sani lokaci ne bai bari ba muka yi bayani, wasu ma sai sun nemi a biya su kuɗi a alaƙa da su, wasu kuma duk an ɓata musu rai ba za a alaƙar aure da su ba, saboda suna ganin suna da wata dama a hannunsu. Haka mazan ma su ma akwai masu ƙauracewa mata da yawa, wanda bincikenmu ya tabbatar da ƙauracewar da maza ke yi wa mata shine ya fi yawa sama da ƙauracewar da mata ke yi wa maza. Ayya ɗan abin da na sani, duka mu'amala ta aure hakki ne na dukan ɓangarorin guda biyu. Miji yana da hakki akan matarsa ta biya masa buƙatarsa ta auratayya, kamar yadda kuma mata tana da hakki ita ma akan miji ne biya mata hakkin aure. The same equal equal, wato suna da ainihin wato hakki, daidaitaccen hakki na biyan buƙatar juna. Ba inda shari'a ta ce namiji ya ƙaurace wa mace ya ƙi biya mata buƙata bai yi laifi ba, ko mace ta ƙaurace wa namiji ta ƙi biya masa buƙata bai wato ba ta yi laifi ba. To abu na biyu shine, in mun duba a hadisi da yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuman rajulin ko ayyuma rajulin da amra'atahu ila firashihi, duk namijin da ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗa tasa, taƙi fata ba alaihi, taƙi zuwa, sai aka faɗi hukuncin fushin Allah a kanta, la'antar mala'iku a kanta da sauransu. To a nan abin da nake so mu gane, sai aka ce namiji, sai aka ce ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, kuma aka ce shimfiɗarsa. Da aka zo a shari'a ma ana so a tabbatar da ɗa na mutum ne ko ba na mutum ba, sai ake maganar shimfiɗar miji. Kullum shari'a cewa take mai shimfiɗar miji. To tunda shimfiɗarsa ce, to kenan shi zai kira ya ce a zo. In yana da buƙata sai ya ce a zo. A wannan hadisin annabi ya ce idan mutum ya kira matarsa, to kenan namiji ya kamata ya mai ya kira mace ya ce ta zo. To sai dai kuma akwai mazajen da suka bar shimfiɗan matansu shine shimfiɗarsu. Kamar misali, ɗakin matarsa yake zuwa, bin mata yake yi, ba mata ke binsa ba. To a nan gurin lokacin da yake so ya mai da shimfiɗan matarsa shimfiɗarsa ce, to sai ya zo kenan, tunda ɗakinta yake zuwa kenan. In bata je wajensa ba, bata saba wa Allah ba. Sannan kuma in bai kiraye ta ba, in al'adarsa shi yake kiranta ta zo, sai ya rufe ɗaki, don akwai masu rufe ƙofa, ta zo ta bugawa, ta bugawa, ya ke buɗe, ce ni da Allah bacci nake ji, to bai da buƙata, baki da laifi in baki kwana a ɗakin shi ba. Idan al'adar ku haka kuka gina, shi yake cewa ki zo, to a nan gurin shi zai kira ki, ki jira ya kira ki. Idan kuma al'adar ku in kina da girki daman kina shimfiɗarsa, kamar yadda da yawa daga cikin mazaje su ba sa kira, kawai ranar girkin ki ne za ki gyara, ko da a ɗakinsa ne zai zo ya tarar da ke kina ɗakinsa, kin sa turare, kin gyara gado, kin gyara toilet, kin yi komai, ya zo ya tarar da ke ga abincinsa ga komai kina nan. Kenan kin baro gidanki, kenan kin baro ɗakinki, kenan kin baro yaranki, kin zo wurinsa. To sai kika ƙi ki zo, kuma alhali kin san ga yanda al'ada ta gudana, to wannan kin yi laifi, kin saba Allah. A iya abin da na fahimta, ban sani ba, ga malamai suna nan, ya kamata namiji zai kira mace ta zo in yana da buƙata, kuma in tana da buƙata ita ma za ta iya kai kanta ta gaya masa ta buƙata. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin, manzo Allah ya ce ko da mace tana kan tukunya ne tana ɗora abinci ko tana yin abinci, mijinta ya kiraye ta, kun ga sai aka ce ya kiraye ta, to ke in bata zo ba akwai fushin Allah akan ta, akwai kaza. Kenan namiji shi ya kamata ya kira mata. Amma ina so in rufe da wani abu, dan Allah iyaye na mata, da yawa daga cikin ku akwai masu girman kai, akwai masu takabburanci. Shi kuma namiji shi ma yana ji da isa, shi mai gida ne. Akwai mai gidan da zai zo in ba an yi masa wani abu ba na nuna masa ana da sha'awar ai alaƙar, da zai fi kula ki ba. Kwalliya, sakin fuska, 'yan wasanni, hira, abubuwa da zai ɗauki hankalin namiji, saboda humum Bakin ciki da damuwa ya damu namiji, an bata mai rai a ofis, an bata mai rai a kasuwa, ɗalibai sun bata masa rai, ya gaji, ya yi kaza, yana buƙatar ya samu matar da za ta kwantar mai hankali har ya samu nutsuwar da sha'awa ma za ta zo masa. Wallahi idan mutum yana cikin damuwa baya sha'awa, ina shaida muku. Kuma duk matar da bata iya tarerayar mijinta ba, to za ta yi asarar mijinta kwanaki masu yawa. Wallahu ta'ala alam. Da ƙarshen akwai gyara, professor zai zo gyara insha Allah ta'ala.
Ai professor ba zai gyara ba, dan kana ba da amsa ina gani yana gyaɗa kansa, alamar cewa ka hau kan turba kenan. Sai dai in kara maka da cewa nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Wanda wannan ƙari ne akan abin da ka faɗa Malam Abdullah akan cewa namiji shi ya kamata al'asl. Tambayar da aka maka ta gaba malam, muna neman a yi tsokaci akan iyaye masu yi wa 'ya'yansu auren dole.
To, kun ga ya ƙi ya ƙara bayani saboda ya san me ya zunguro. Na'am, shimfiɗa ta farko ita ce abin da yake asali a shari'a, kowace mace ta auri wanda take so, budurwa take ko jawara. Asali a bawa mace dama, ko tana da dama a aura mata ko a bata dama ta auri wanda take so, ta zaɓa. Ba laifi a shari'a a bawa mace shawara, wataƙila saboda ƙarancin shekarunta ba za ta iya zaɓe ba, wataƙila rashin gogewarta da sanin aure, musamman yara 'yan mata masu tasowa. Ni ina da fahimtar kuskure ne a bar yarinya budurwa ƙarama 'yar shekara 15, 16 kurin ta fara tsayawa da samari ba a koya mata wani irin namiji ya kamata ta nema ko ta yadda ta tsaya da shi ba. Kenan iyaye suna da hakkin su ba wa 'ya'yansu mata shawara, zawarawa ne ko 'yan mata. Yawanci bazawara ta gogu, ta taɓa yin auren, ta san daɗinsa, ta san rashin daɗinsa. Da yawa a shari'a ana ba su 'yancin wato ikhtiyar da kansu. Amma ita yarinya mace yardarta an ce shiru shine kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Idan yarinya budurwa tana so za ta yi shiru, in an ce mata aura miki wane, kina son wane, wa idnuha sumatuha. Amma ita bazawara ƙarara take fitowa bakinta ta faɗa. To ana samun matsaloli na auren dole saboda dalilai kamar haka wanda bai dace ba a shari'a, shine amsar. Bai kamata ba, bai dace ba. Amma malaman fikihu akwai wuraren da suka yi bayani da a iya yi wa mace auren dole a wasu wuraren. Yarinya karama a iya mata auren dole idan an duba maslaha da aka lura ta ɓangaren iyayenta, wataƙila abin zai cutar da ita ko na makamancin. Sun faɗi misalai da yawa da lokacin da nake so na faɗa a nan gurin shine muna da matsaloli kamar haka. Yanzu yarinya karama budurwa, tunda an ce kada ya auren dole, sai ta je ta ɗauko wani ɗan luwaɗi ta ce shi take so, ko ta ɗauko wani mashayin giya ta ce shi take so, in ba shi ba sai rijiya za ta shiga gari. Ko ta ɗauko wani wanda ke kasurgumin ɗan bid'a, maƙiyin Allah, mai faɗa da addini da shari'a, ko ta ɗauko wani mulhidi, ko ta ɗauko wani wanda bai damu da sallah ba, kuma ta ce dole shi za ta aura. Yanzu kun ga a nan an waye gari 'ya'ya suna yi wa iyayensu auren dole. Wannan ba a magana a kansa, turawa ba sa magana a kansa, masu magana ba sa magana a kai. ‘Yarka da ka haifa, maniyinka, ka wayi gari ta maka tilas akan wanda za ta aura. Wai kai uba baka da ‘yancin da zaka ce a canja wani. To wannan kuma ba ma goyon bayansa. Dukkan yarinyar da ta kawo mutumin banza, ubanta yana da hakki ya hana ta auren wannan mutumi, uwarta tana da hakki ta hana ta auren wannan mutumin. Haka kuma ana samun matsala, iyaye su zo su makale wa wani mutum da yarinya ba ta so, ba wai dan sun lura da addini da annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu ba. Wanda ya zo muku da addini da ɗabi'a ku auren masa ku ba shi iyaye wasu suke dubawa ba, me ya zo da shi, me yake bayarwa. Yanzu wani mabarnaci ne, wani ɗan ta'adda ne, wani ƙazami ne, wani halinsa bai da kyau, wani auri sake yake, wani dukan mata yake, wani wulaƙanta mata yake, wani matansa ba su da kirki. Yanzu akwai wanda shi karan kansa mutumin kirki ne, amma matarsa shaidaniyar mata ce, matsafiyar mata ce, yar bin boka ne, ko kuma matansa ba sa barin amare su zauna, dukansu suke yi, koransu suke yi. To kuma sai mutum ya zo ya ce sai ya aurar da yarsa ga irin wannan yarinya, kuma ta ce ba ta so, saboda wataƙila yana turo katin waya.
Wataƙila yana kaiwa umara, wataƙila yana gyaran gida, wataƙila yana bada abinci, wataƙila yana kaza. Bai halatta ba iyaye ku karɓi abun duniya ku yi wa 'yarku auren dole, auren tilas, ku sa ta ta auri wani. Kwanan nan a karatu nake faɗa wannan a Nijar, mun je Nijar nake faɗa wa mata irin wannan tambayar makamanci aka yi min. Wallahi akwai matar da ta zo ta same ni, ta ce yau malam shekara ta 21 da mijina, ku je wannan karatun da kyau. Ta ce iyayena suka min auren dole, ba su lura da addini ba, ba su lura da ɗabi'a ba, ba su lura da kaza ba, maslahar kansu kawai da ra'ayinsu suka ce sai na auri mutumin nan. Mu kuma an koya mana tarbiyyar mu bi iyaye, mu bi kakanni. Na rufe ido, ina yarinya, ina da manema, na kore su a dole, na auri mutumin nan. Ina shaida maka malam, shekara ta 21 ban taba kwanciya a shimfiɗa na taba jin ina jin daɗin alaƙar aure da mutumin nan ba, sai na tuno ɗaya daga cikin waɗancan samarin da ban aura ba a shimfiɗa ta. Ashe mace tana iya zama da namiji shekara 30, 40 ba ta son sa, kuma yayi alaƙar auren da ita, amma ta rufe ido sai ta gaya wa zuciyarta cewa yanzu fa ba da wane take tare ba, da wane take tare. Ta ce malam yau muna da 'yan mata a jami'a, muna da yaran mu sun girma, ba na son sa. Mahaifina Allah ya masa rasuwa, yana mutuwa na ɗauki takarda da biro na ce ba ni takarda ta. Ya ce hajiya me ya faru yau shekara 25 muna tare? Ta ce saboda alhaji baya nan, daman umarninsa ne na aure ka, wallahi sai ka ban takarda ko mu haɗu a kotu. Ya ce ‘ya'yanmu, ta ce ‘ya'ya Allah zai riƙe su ko na mutu, ba na son ka ba kai saka haramta min rayuwar aure ba. Ta ce din da na aure ka ban san daɗin shimfiɗa ba. Wannan ɗaya ne daga cikin yi wa mace auren dole, auren tilas. Akwai wanda da ƙarfin ƙarfi yake alaƙar aure da ita shekaru, in bai ja ta da ƙarfi ba wallahi akwai wanda sai ya sa igiya ya ɗaure ta tamau, haka yake alaƙa da ita. Wannan wace irin rayuwa ce wannan ƴan uwa? Ba daidai ba ne. Akwai mata shi ma mijin mai maita da jarabar sai ya auri wance, za ka aure ta ka kashe kuɗi a banza kuma baka jin daɗin ta, haka kawai zai riƙe ta a dolen dole baya jin daɗi. Duk macen da ta ce ba ta son ka, zaman lafiyanka kurin ka hakura da ita. Namiji mai kishi, namiji mai kaza, wallahi ta ba ta saba. Yanzu ku duba Zaidu ibn Harisa da Zainab bint Jahsh, ku duba auren su, dukansu yaran annabi ne gaba ɗaya. Annabi shi ya wuce gaba aka yi auren nan, shi ya ce ya auren, shi ya yi zaɓin. Amma Allah da tsarinsa da ya ƙaddara babu soyayya tsakanin zaujaka, wattaqillah, kai haƙuri ka riƙe matarka. Ya je ya dawo ce ya Rasulullahi Zainab ta mun kaza. Wallahi daga ƙarshe dai zuwa Zaidu yayi ya sake Zainab. Gashi annabi ya bada shawara, gashi annabi ya ce, amma saboda babu soyayyar a tsakaninsu, da ƙarshe Zainab ɗin ta dawo mata annabi sallallahu alaihi wasallama. So ku yi haƙuri, ku daina murɗe ƴaƴanku kuna musu tilas su auri wanda ba sa so, ko kuma a sa yaro wai a ga ƴar gidan yayana, ga ƴar gidan kaza, ka je ka aure ta. Wani ya ce babana ya ce sai na aura, ya ce wallahi malam ganin ta bana sanyi, in na ganta bacin rai nake. Na ce kai iyayen da za ka yi ƙoƙari ka gamsar da babanka kafin a yi wannan auren, dan za ka zalunce ta. Mijin da ya ce baya iya son ganin mace kuma a liƙa masa, ke kuma da yake jarababbiya ne kin makale saboda yana da maiko, tunda baya son ki ki haƙura sai ka ce cingam. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mahalatta wannan lacca da masu ganin mu kai tsaye, jerin laccoci da rukunin laccoci da ake gabatarwa daga nan birnin Shehu Sokoto, bisa munasabar buɗe wannan masallaci Abu Huraira, wanda insha Allahu hakan zai ci gaba. Jiya malam kowa wasu bakwai a marece da yamma kenan ƙarfe 4:30 insha Allahu. Ban sani ba masu ganin mu da sauraron mu kai tsaye, in malam Professor Mansur ya shirya mai yiwa za a wannan lacin ita ma kai tsaye. Sai kuma in Allah ya kai mu Asabar ɗin ko da kuma da dare yau ɗin kenan, akwai lacca da shi malam Abdullah zai sake gabatarwa. Sai kuma in Allah ya kai mu Lahadi, masallaci Anas ibn Malik, ba su da masallaci ana masallacin Anas ibn Malik na.
Zan ba su wata takaitaccen fa'ida in ka gama sa.
To sai kuma in Allah ya kai mu Lahadi gobe a masallacin Mus'ab ibn Umayr na mata da ƙarfe 10:30 akwai lacca da Malam Sheikh Qasim Umar Jibril Hotoro zai gabatar.
Sai aladun gobe kenan da marece yamma kenan, waɗanda bayan Sokoto ba ko waɗanda suka zo daga inda na zo, ƙarfe 4:30 a masallacin Anas ibn Malik akwai malam Kalambaina, sunan Kalambaina, Anas ibn Malik Kalambaina. Akwai Sheikh Imam Muhammad Mustafa da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa za su gabatar, ita kuma ta maza ce. Sai kuma in Allah ya kai mu Ladi a masallacin Darul Arqam Samarot da daddare akwai wa'azi da Sheikh Alkasim Umar Jibrin Hotoro zai gabatar da ƙarfe 8 na da rabi na dare, ita kuma ta maza ce.